إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 12 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu Siyam, za mu tashi babu tahrimi saumi ayyamit tashriq. Bismillah. Wannan shine darasi na 116.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب تحريم صوم أيام التشريق. قال وحدثنا سريج بن يونس قال حدثنا هشيم قال أخبرنا خالد عن أبي المليح عن نبيشة الهذلي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب.
Tayyib. Yace babu tahrimi saumi ayyamit tashrik, babin magana akan harancin azumta ayyamut tashrik. Mun san ayyamut tashrik ko? Ayyamut tashrik su ne kwanakin da suke zuwa bayan sallar layya, kwana na 11 da 12 da 13. Me yasa ake ce musu ayyamut tashrik? Domin a wannan kwanakin ake shanya nama. A da magabata suna shanya nama ne ya bushe domin kada ya lalace, kamar yadda yanzu ana soya nama ne ko? Yanzu ana soya nama ne a aji. Su waɗannan kuma kwanakin su ne kwanakin aikin nama ko a nan wajenmu, da kwanakin raba shi da soya shi, aje shi. Don haka waɗannan kwanakin sai kasance wasu kwanaki ne sun kasance na idi, na farin ciki, na jin daɗi, na murna, wanda dama ana son a samar da irin wannan farin cikin da murna a cikin musulmi. Domin me? Domin ya kasance kada su gani ga wasu wani abu ya burge su. Wani abu ne mai kyau. Misali, 'yan waɗanda ba musulmi ba suna da lokutan da mun karanto nan, lokacin da Anas ya ce ma Annabi sassa ya ce ma Jabir, da ina kake? Ya ce da wajen wasu kwanaki ne guda biyu da muke hita, mutanen jahiliya, muke hita waje muna harkokin wasanni. Sai Annabi sassa ya ce Allah ya canza muku da waɗanda suka fi su, Idul Adha da Idul Fitr. Don haka musulunci ana son ya kasance akwai nau'i na nishaɗi, akwai nau'i na jin daɗi irin wanda musulunci ya yarda da shi. Wa'annan ayyamu tashrik kwanaki ne na nama, kwanaki ne na jin daɗi, kwanaki ne na farin ciki, sai aka hana azumce su. Imam Muslim ya ce wa haddathana Surayj ibn Yunus qala haddathana Hushaym قال أخبرنا خالد عن أبي المليح عن نشيبة الهذلي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب. Kwanaki ayyamu tashrik kwanaki ne na cin abinci da shan abin sha, don haka ba azumi ciki. Za mu zo wani lafazi zai ƙara bayyana muna haka, zai kira su da ayyamu mina.
قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا إسماعيل يعني بن علية عن خالد الحذاء قال حدثني أبو قلابة عن أبي المليح عن نبيشة قال خالد: فلقيت أبو المليح فسألته فحدثني به، فذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث هشيم وزاد فيه وذكر لله.
Eh, da ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, da kwanaki ne na ambaton Allah. Kun ga shi ambaton Allah babu hutu gare. An tayi hutun azumi, an tayi hutu, amma dai ambaton Allah ana son a yawaita ko da yaushe. Ahsant.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن سابق قال حدثنا إبراهيم بن طهمان عن أبي الزبير عن ابن كعب بن مالك عن أبيه أنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثه وأوس بن الحرسان أيام التشريق، فنادى أنه لا يدخل الجنة إلا مؤمن، وأيام منى أيام أكل وشرب.
Bismillah.
قال وحدثناه عبد بن حميد قال حدثنا أبو عامر عبد الملك بن عمرو قال حدثنا إبراهيم بن طهمان بهذا الإسناد، غير أنه قال: فناديا غير أنه قال فناديا.
Eh, su biyu sai suka kira, fanadaya suka kira cewa masu shela Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu cewa ba ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Tayyib. Bismillah. Haramci ne. Wannan tambaya ce mai kyau. Kun ji tambayar da yake yi? Har mai kafara? Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, an yi rangwame ga mai hajji. An yi rangwame ga mai hajji, shi ɗaya zo aka keɓance. Ku kiyaye da kyau. An yi rangwame ga mai aikin hajji wanda bai samu hadaya ba, sai ya yi thalathatun fil hajji wa sab'atun idza raja'tum. Thalathatun fil hajji sai a yi wa'annan kwanakin. Sab'atun idza raja'tum, an dawo gida a yi. Wanda ba shi ba fa akwai saɓani. Misali kamar mai kafara wanda ya accident ya buge mutum ya fara azumi ya zo, ya zai yi, zai yi su ko ba zai yi su ba? Akwai saɓani. Wasu malamai suna ganin ran idi kawai aka cire mai, don haka zai yi su. Wasu malamai suna ganin su ma ba zai yi su ba. Don haka da ya ƙi yin su da za a ce ya yi daidai saboda akwai saɓanin malamai. Da ya yi su kuma za a ce azumi ne ya yi. Ka gane? Don haka da misali wani ya zo ma yanzu ya ce maka wallahi haka ɗaya ni aje azumi ko azumin juma'a, suka ce azumin ka ya lalace, suka komo da farko. Sai wani ya ce maka ayyamu tashrik ne ni aje, suka ce eh to akwai kaulin malamai da suna ganin ana ajewa. Kaga irin wannan matsala tana da saɓani, don haka tana da sauƙi. Ahsan, ta tambaya mai kyau. Bismillah.
باب كراهة صيام يوم الجمعة منفردا. قال حدثنا عمرو الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الحميد بن جبير عن محمد بن عباد بن جعفر سألت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وهو يطوف بالبيت أنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم الجمعة؟ فقال نعم ورب هذا البيت.
Yace babu karahati sawmi yawmil jumu'ati munfarida. Babu mai nuna cewa an kyamaci a azumci ranar Juma'a a keɓance shi da azumi shi kaɗai. Imam Muslim ya ce wa haddathana Amr Naqid qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an Abdul Hamid bin Jubair an Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far sa'altu Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma wa huwa yatufu bil bait. Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far ya ce na tambayi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma alhali yana dawafin ɗakin Allah. Ana ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmil jumu'a, shin Annabi sassan ya hana azumin ranar Juma'a? Qala na'am wa rabbi hadha albayt. Yace eh, ina rantsuwa da ubangijin wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba. Don haka Annabi sallallahu ya hana azumin ran Juma'a a keɓance shi. Bayanai za su taho daga baya. Bismillah.
قال وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عبد الحميد بن جبير بن شيبة أنه أخبره محمد بن عباد بن جعفر أنه سأل جابر بن عبد الله رضي الله عنهما بمثله عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حفص وأبو معاوية عن الأعمش حا. قال وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصوم أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم قبله أو يصوم بعده.
Imam Muslim ya ce wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Hafs wa Abu Muawiyah an al-A'mash ha wa haddathana Yahya ibn Yahya wal lafdhu lahu qala akhbarana Abu Muawiyah an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yasum ahadukum yawmal jumu'ati munfarida. Annabi ya ce kada ɗayan ku yayi azumin ranar Juma'a yana keɓance shi shi kaɗai, watan shi kaɗai, illa an ya suma qablahu, sai ya yi azumi kafin shi, aw ya suma ba'dahu, ko sai ya azumi bayan shi. Haka in mutum ya azumi kafin shi ko ya azumi bayan shi yanzu babu laifi ko? Kamar misali mutumin da ke azumi Annabi Dawuda sai ya kasance cewa ya yi wanda ke azumi Annabi Dawuda dole ba zai azumce shi ba wata Juma'a ko? Zai zo ya kasance bai azumce shi ba, kuma bai azumci na kafin shi ba, haka ne? Bai azumci na bayan shi ba. To amma kaga shi ma ba hana shi ba saboda azumi ne yake wanda haka tsarin azumi ne yake, watan ba niyyar azumin Juma'a yayi ba, ba Juma'a ce yayi niyyar azumi ba. To mutum da yayi azumin Alhamis yana yin azumin Juma'a, haka wanda yayi azumi Juma'a zai yi azumi Asabar, shi ma yana yin azumin Juma'a, amma keɓance shi ne aka hana. Mu karanta hadisi na ƙarshe.
قال وحدثني أبو كريب قال حدثنا حسين يعني الجعفي عن زائدة عن هشام عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تختصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي، ولا تخصوا يوم الجمعة بصيام من بين الأيام إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم.
إمام مسلم وحدثنا أبو كريب قال حدثنا حسين يعني الجعفي عن زائدة عن هشام عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تختصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي. Kada ku keɓance daren Juma'a da ƙiyam, da tsayuwar dare kuma bayan sauran kwanaki darukka. Misali, mutum bai tashi ya ta ƙiyamun sallar daren Juma'a, akwai masu yin haka nan. Don cewa wannan Juma'a rana ce mai albarka, don haka zan tashi ita ƙiyamun laili tunda Juma'a ta shigo. To ba a keɓance ranar Juma'a da ƙiyamun laili kuma bayan sauran darukka. Wala takhtasu yawmul jumu'ati bi siyami min bainil ayyam. Kada ku keɓance ranar Juma'a da azumi kuma bayan sauran kwanaki yiniku. Illa an yakuna fi sawmin yasumu ahadukum. Sai ɗayan ku yana wani azumi. Kaga wannan ya keɓance mai azumi Annabi Dawud ko? Fi saumin, ya kasance yana wani azumi. Ɗayyib, menene illa da yasa aka hana keɓance Juma'a da azumi, keɓance daren Juma'a da bauta? Saboda me? Na bismillah. Ƙuri'a mata guluwi, a wuce iyaka.
Mana shi ne zan cewa kar a mishe ta a yi guluwi a idan Yahudawa da Nasara ke girmama Asabar, su kuma Nasara suna girmama Lahadi. Kai za a yi guluwi a ɗora girmama ita ma kanta Juma'a.
Hassan, akwai wani jawabi? Akwai wani illa da yasa aka keɓance, aka hana keɓance ranar Juma'a da azumi?
Kwaikwayo da Nasara.
Kamar yadda ya faɗi, kwaikwayo da Yahudawa. Bismillah.
Saboda tana ranar Idi.
Saboda tana ranar Idi, eh, duka shine ranar Idi. Hassan, eh?
Kada kasance ibadu sun koma Juma'a ɗaya.
Eh, kada ya kasance ibadu sun koma Juma'a. Ɗayyib. Na?
Kuma akwai hadisin da an ce in ba su Yahudawa Juma'a sun ce ba su ɗauka ba, ba su
To me kake so ka alakanta da wannan?
Kuma ciyar da sun kai aka keɓance ran Juma'a, kuma Juma'a ba ta musulmai.
Eh, ta musulmi, muna magana da azumi ne. Eh, don me aka hana keɓance ta da azumi? Bismillah, Malam Yusuf.
Wannan saboda bai zo daga Annabi cewa yin sallah ran Juma'a ba, kamar yadda ya tabbata kamar Litinin da Alhamis.
Yin azumi kake so ka ce. Yanzu hani yanzu ba ganin Talata ba ta da wannan, kun bai zo yana azumin Talata ba, amma Talata ba ta da wannan hani. Yanzu kana iya keɓance ran Talata da azumi, ba kai azumi Litinin ba, ba kai azumi ran Laraba ba. Kuma duk da bai zo, eh, bismillah.
Eh, dalili dama ita Talata ba ta da wani shahara dama.
Okay.
Shahara shi yasa ake.
Magana ka ta bi tasu dai haka. Good, mumtaz. Akwai wani jawabi? Ina Musulun ɗinka? Ina Musulun ɗinka? Eh? To ka so su shi ne muka karanta, tun ɗazu muke ta karanta shi. Tun ɗazu muke ta karanta shi. Kuma kai baka san ko ya inganta ko bai inganta ba. Ko ga tun ɗazu shi ne muke ta karanta kuma cikin Sahih Muslim ne. An gaje ɗauke gare. Na mance wani akwai wani da ake wani yawanci yau wayi gari yana ba su labarin wani abu, sai da safiya ta waya shi a gaji suka ce to ba mu labarin abu kaza, suka ɓaci wani abinci kuma ba mu labarin shi. To wacce shi ne ka ba ku labari tun da daddare har an waye gari. Akwai da ya ɗaga hannu nan, bismillah. Alaikum salam.
Kuma saboda hadisai da dama suka yi ishara kan falalar Juma'a, ita ce mafi falalar rana gare mu, kuma rana da aka halicci Annabi Adam, ciki za a tashin kiyama da sauransu.
Tayyib, yanzu wannan abubuwan da kuka faɗi na cewa ka ai koyi da Nasara, falalar Juma'a, Idi, wannan shine mafi sanuwar aqwal, shine mafi shahara cewa ran Juma'a Idi ce, Idi kuma ba azumta Idi. Sannan kuma saboda kada a yi guluwi, saboda kun ga Yahudawa suna azumin Asabar, sai aka hana azumin Asabar mutlaqan. Azumin Asabar ba a ce sawman qablahu aw ba'dahu ba, aka hana. Amma azumin Juma'a domin ita Asabar ɗin ita Yahudawa ke azumta, amma azumin Juma'a da yake za a yi koyi da su sai aka hana. Amma Imamun Nawawi ya ce san ba wannan ba ne, ya ce wannan ƙauli da'ifi ne. Shi ga abin da ya ce, ya ce qala ulama'u wal hikmatu fi nahyi anhu Abinda hikima hanin azumi ranar Juma'a, anna yawmal jumu'ati yawmu du'a'in, cewa ranar Juma'a ranar addu'a ce, wa zikrin, da ambaton Allah, wa ibadatin, da ibadodi, minal gusuli, na ranar aka wanka, wa tabkiri, da sauko ila salati, zuwa sallah, wantizariha, da jiran sallar Juma'a, wal istima'il khutbati, da sauraren huɗuba, wa ikthari dhikri ba'daha, da yawan ambaton Allah bayan sallar Juma'a, liqaulihi ta'ala, saboda cewar da Allah yayi: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathira, wa ghairi dhalika, da wani wannan, min al ibadati, na ibadodi, fi yawmiha, wanda ake ranar Juma'a. Fastuhibba al fitru fiha, haka sai aka so a sha ruwa, ya kasance ba azumi cike. Fayakunu a'wanu lahu ala hadhihi alwadha'if, domin mutum ya samu sauƙin yin wa'annan abubuwan. Yanzu kun gane illar da ya faɗi? Illar kawai saboda abubuwan da aka yi na wanka da sauko zuwa Juma'a da ambaton Allah da jiran liman da sauraron huɗuba da sauran ibadu, to ana son ya kasance mutum baya azumi domin su yi mai sauƙi. Wa ada'iha bi nishadin wan shirahin laha, domin ya bashe su da nishaɗi da jin daɗi da babu takura. Waltizazin biha, da jin daɗi da su, min gairi malalin wala sa'amatin, ba tare da ƙosawa ba ko gajiya. Yace ga dalili ne, ya ce wa huwa nadhirul hajji yawma Arfa bi Arfa, kamar mai aikin hajji ne ranar Arfa da aka hana yayi azumi. Fa inna sunnata lahul fitr, abin da as-sunna gare shi shine ya sha ruwa, kama sabaka taqriruhu li hadhihi al-hikma, kamar yadda ya wuce bayan mun kanta shi saboda wannan hikima. Kun ji ko? Sai ya ce fa in kila, in kace law kana kadhalika, inda haka ne, lam yazal an-nahyu wal karahati bi sawmin qablahu aw ba'dahu li baqa'il ma'ana. Sai ce in kace inda haka ne, da ba a hana azumi ba, da ba a ce in kai azumi kafin shi ko bayan shi ba, to babu matsala. Kun ga shi abin da ya ce, saboda ka samu sauƙin wannan yini ko? To ga hadisi ya ce in kai azumi bayan shi ko kafin shi, to babu matsala. To kaga ya ce inda in an ce, to don me aka ce babu matsala yan azumi inda ya azumi gaban shi ko bayan shi? Fal jawabu, ya ce ansa, annahu yahsulu lahu bi fadilati as-sawmi alladhi qablahu aw ba'dahu ma yajbaru ma qad yahsulu min futurin wa taqsirin fi wadha'if yawm al-jum'ati bi sababi sawmihi. Yace sai mu ce to wanda ya azumi kafin shi da bayan shi zai sa lalle ya ƙara samun rauni. To amma ladar da zai samu ta azumi kafin shi, in hada da azumi ran shi ko azumi ran Juma'a da azumi bayan shi, sai zai ya cike gibin wahala ya abin da ka rasa na ambaton Allah. Yace fa hadha huwa al-mu'tamadu fil hikmati fi an-nahyi an ifradi sawmi yawm al-jumu'ati. Yace wannan shine abin dogaro na hana yin na hikimar tassa aka hana keɓance azumi ran Juma'a. Yace wakila, wasu sun ce sababuhu, abin da asalin khawful mubalagati fi ta'zimihi, jin tsoron a wuce iyaka wajen girmama shi, mafi yawan abin da kuka faɗi kenan. Sai ce bi haythu yaftatinu bihi kamaftatana qaumun bisabti, bi haythu yuftatanu bihi kamaftutina ko kamaftatana qaumun bisabti, yadda mutane za su fitinu da shi kamar yadda wasu mutane suka fitinu da Asabar, su ne Yahudawa. Sai ce wa hadha dha'ifun, wannan kaulin mai rauni ne, muntaqidun, yana walwalewa bi salatil jumu'ati wa ghairiha, domin ana sallar Juma'a ciki da waninta. Ai in haka ne, su bai da suke girmama Asabar ɗinsu, mu ma muna girmama Juma'a da yin azumi da yin sallar Juma'a da wannan. Wa mimma huwa mashhurun min wadha'if yawmil jumu'ati. Wakila sababu, kun ga yadda ya rauna na wannan kaulin, amma dai ni wannan raunin nawa bata shige ni ba sosai. An tambaye Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin cewa mal illatu fi nahyi an takhsisil jumu'ati bi siyamin, menene illa da hana keɓance ranar Juma'a da azumi? Hal hadha khassun bin nafli am ya ummu siyamil qada? Al ijaba, sai ya ansa, sai ce thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la takhussu yawm al jumu'ati bi siyamin wala laylatiha bi qiyamin. Sheikh Muhammad Salih Uthaymin ya ce ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata cewa ya ce kada ku keɓance yinin Juma'a da azumi ko darenta da tsayuwa. Wal hikmatu fi nahyi fi takhsis yawmil jumu'ati bis siyami, hikima ga hana keɓance yinin Juma'a da azumi, anna yawmal jumu'ati idul usbu'i, cewa yawm ran Juma'a shine idin sati, wa huwa ahadul a'yadi shar'iyya thalatha, yana ɗaya daga cikin idi guda uku wanda shari'a ta yarda da su. Li'anna al-islam fihi a'yadun thalatha, Domin musulunci akwai idi guda uku ciki. Hiya idul fitri, shine idul fitr ta azumi, min ramadana, ta shan ruwa daga azumi, wa idul adha, da idin layya, wa idul usbu, da idin sati, wa huwa yawmul jumu'ati, shine ranar juma'a. Fa min ajli hadha nuhiya an ifradihi bisawmi, don haka aka hana azumta ta da azumi. Li'anna yawmal jumu'ati yawman yubtaga fihi lirrijali at-taqaddum ila salati al-jumu'a wal ishtigalu bid-du'a'i wadh-dhikri, fa huwa shabihu yawmi Arfa alladhi la yushra'u lil hajji an yasumahu. Shi ma ya kawo wannan illar ta biyu. Zaka sai mu ce duk duka illolin ne, duk duka illolin ne, da kasancewa ta yi ranar idi da ba a so a zance ran idi, ka a wuce iyaka a yi koyi da wayancan Yahudawa, da kuma kasancewa illar da Imamun Nawawi ya ambata, sai kasance illolin sun fi ɗaya. Yanzu gobe an tambaye ku illolin, kun ga akwai wannan magana Imamu Nawawi wadda ba shi Nawawi ya ce ita kadai ce kawai illa, babu wata illa sai ita, wata illa da ba ita ba da'ifiya ce, amma haɗa sauran illolin gaba ɗaya ya fi ƙarfi. Tayyib, mu ci gaba da babu. Ina ganin mun gama da shi ko? To sai mu tafi gaba.
Ba.
Wa alaikum salam.
Matsala ta ranar Arfa ranar Juma'a. Kamar kuma gashi an hana azumi.
A ɗaya ƙauli mafi inganci, ranar Arfa ranar Juma'a, ranar Arfa ranar Asabar, ranar Ashura ranar Asabar. Ƙauli mafi inganci, kamar da Ibn Qudama ya ce, ana azumta domin niyyar ba azumtar Juma'a ba ne, azumtar Arfa ne. In Alhamis ya faɗo ko Asabar, ko in Alhamis ya faɗo ko Laraba ko Talata za ka yi, ba Juma'a kake azumta ba ko Asabar. Ga ayyamul bidi su ma suna faɗowa Asabar, eh, kuma ana azumtar su. Bismillah.
Kamar bai zama keɓancewa ba tunda ɗaya rana rana guda ce.
Na'am.
Bai zama to keɓancewa ba, rana guda ce.
A Eh, bai zama keɓancewa ba, saboda ai ba Juma'a aka azumta ba yanzu.
Arfa da
Yanzu kaga an hana azumtar Juma'a domin a girmama Juma'a ne. Kai kuma Arfa ka azumta, azumin Arfa za ka yi. An ce azumi za ka yi azumi gobe, ce zan yi azumin Arfa, baka ce zan yi azumin Juma'a ba. Za ka bai zan keɓancewa, don shi ana azumtar ta a Ramadana ai. Ana azumtar ta a Ramadana, ana azumtar ta ayyamul bid, duk da ba keɓancewa ba ne a santa, amma kuma dai ita aka yi niyyar azumta. Don shi kauli mafi inganci ana azumtar ta ranko. Ana azumtar ta ranko saboda ranko kake yi. Da wannan Sheikh Fauzan yake fatawa. Ɗaya. Mu ɗaga.
باب بيان نسخ قوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية بقوله فمن شهد منكم الشهر فليصم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر يعني ابن مضر عن عمرو بن الحارث عن بكير عن يزيد مولى سلمة عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين البقرة.
Fidyatun ta'amu miskin.
نعم، إيه نعم، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. قال كان، نعم، كان من أراد أن يفطر ويبتدي حتى نزلت الآية التي بعدها فنسختها.
Ya ce babu bayani naskhi qaulihi ta'ala, babu mai magana akan shafe cewar da Allah yi wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun, waɗanda ke iya azumi da wahala za su ba da fidiya, za su ciyar da mutum. Da farkon azumi in yana maka wahala kawai sai ka ciyar kawai. Bi qaulihi, an shahe wannan da cewar da Allah ya faman shahida minkum shahra falyasumhu, duk wanda ya shaidi wata to ya azumce shi. Don haka yanzu duk wanda ya shaidi wata, ko azumi ne ma wahala ko bai ma wahala, dole sai ka azumce shi. Da inda ne sai a ce ka ciyar kawai. Imamu Muslim ya ce wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Bakr yani ibn Mudar an Amr yani ibn al-Harith an Bukair an Yazid maula Salama an Salamah ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-ayatu, lokacin da wannan ayat ta sauka, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wanda ke iya azumi da wahala yana ba su wahala to su ciyar da abincin miskini. Kana man arada an yuftira wa yaftadiya, ya kasance wanda ya ga dama sai ya sha ruwa ne kawai sai ya ba da fidiya ya ciyar da mutum. Hatta nazalatil ayatu allati ba'daha, sai da ayar da abbayanta faman shahida minkum shahra falyasum ta sauka, fa nasakhatha, sai ta shafe ta. Haka yanzu mun fahimci farkon azumi Ramadana kana iya ko kai azumi ko ka ciyar. Sannan daga baya sai aka saukar da faman shahida minkum shahra falyasumhu, yanzu sai zan dole babu magana ciyarwa. Mun fahimta?
Ɗayib, karanta mun hadisi na gaba.
قال وحدثني عمرو بن سواد العامري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث عن بكير بن الأشج عن يزيد مولى سلمة بن الأكوع عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه قال: كنا في رمضان على أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم، من شاء صام ومن شاء أفطر، فابتلى بطعام مسكين حتى أنزلت هذه الآية: ومن شهد منكم الشهر فليصم.
Amma wasu malamai suna ganin hukuncin tana nan yanzu ga tsoho wanda baya iya azumi, cewa wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, sai kasance cewa zai ciyar da miskini wanda yake tsoho ne bai iya azumi, tsufa ne ya kai bai iya rankawa, rashin lafiya ne ya kai bai iya rankawa, sai ya ciyar da miskini. Yanzu ku kiyaye muna wannan. Yanzu wanda tsufa ne ya kai, kaga tsufa ba a cewa za a ji dama tsufa ko a ce sai ya ji dama, zaka sai a ce ya ciyar. Haka wanda rashin lafiya ce wadda an tabbata ba a warkewa ce, kamar ulcer da aka ce mai tabbas ba zai warke ba. Akwai wasu rashin lafiya da za a ce ma tabbas ba za ka warke ba. Kai yanzu ba wani rashin lafiya da za a ce ma ba ka warke ba, kai shekara 40 ba za ka ce wani.
Abin da ka tambaya wai ulcer wanda in yayi azumi ta bashi matsala sosai, akwai wani aboki na wanda
A'a, take ba shi matsala sosai. An ce mai ba zai warke ba?
A'a, in dai yayi azumi yana samun matsala.
To in yayi azumi yana samun matsala, sai ana biye shi, in ya ji dama ya ranka. Ya ta shan magani, ya baccin yaji, ya bar shan mai, ya baccin duk abin da aka ce ya bar sha. Na? Baya cikin wallazi ne ɗiƙo na
Mallan sanda duk yayi azumin kai ka sani ka samu matsala.
Eh.
To ko lokacin da zai ranka ba magana yunwa ta ba ko wani kishirwa ko wani abu. Magana rashin lafiya ta.
To ni fa ban ba wa'annan fatawa yawa gare su. Duk wanda aka ɗauki azumi ya ji wahala kawai sai ya ce ulcer gare kuma bai iya wa aka ce yawa zai yi. Da azumi ya shigo kowa zai zama likita, ya zama malami. Ya gane cewa yana da ulcer kuma ya ba kai dai fatawa ciyarwa ba sai ya yi azumi ya ranka daga baya. Amma in an tabbatar mai bai jin dama, shine ake magana wanda yake an tabbatar ba zai ji dama ba. Akwai rashin lafiyoyin da yanzu wanda kansa ta kama shi misali ta kai wani stage an tabbata ba zai ji dama ba, wanda ta kai wani stage kansa ta yi. Akwai rashin lafiyoyin da an tabbata ana tabbatawa in tabbatawa ta ɗan adam ba abin da Allah baya iya yi. Wanda tabbata ta ɗan adam cewa baya jin dama, kamar tsufa wanda ya kai shekara 80 bai iya azumi, shekara fiye da haka 90, kaga ba za a ce ya bari sai ya ƙarfi ne ya dawo ba, zai dawo ba ga al'ada. Akwai wanda ya ɗaga hannu baya. Bismillah.
Malam, azumin mai ciki da mai shayarwa. So wasu fatoyi muke.
Za mu kawo gare su. Kila sai karatun sati mai zuwa. In ba mu yi karatun sati mai zuwa ba sai ka tambaye su. Amma yanzu na akwai abin da ke so in fisan muku a nan. Saboda ina so ya kamata mu gama wannan babin kafin azumi. Ya kamata ko? Wannan kitabu siyam. Muna iya gama shi kafin azumi? So ina son duk abubuwan da a ciki waɗanda suke da muhimmanci, wanda suke da alaƙa da azumi, sai kasance mun san su domin irin fatawoyin da ke tasowa. Yanzu mu karanta na gaba.
باب قضاء رمضان في شعبان. قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي سلمة قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول: كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان، الشغل من رسول الله صلى الله عليه وسلم أو برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Babu qada'i Ramadana fi Sha'ban. Babu mai magana da ranka azumin Ramadana a watan Sha'ban. Wanne ne watan Sha'ban? Na? Watan takwas, wanda daga shi sai azumi. Don haka a bi ka azumi sai ka bari sai watan takwas, sai ana wani wata za a ɗauka azumi sannan ka ranka. Watan kai kusan shekara ɗaya dai baka ranka ba ko? Kai wata 11 baka ranka ba. Imam Muslim ya ce wa haddathana Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus qala akhbarana Zuhair qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Abi Salamata qala sami'tu Aisha radhiyallahu anha taqulu kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadana. Nana Aisha tace ya ina kasancewa ana biya ta azumi na Ramadana, fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'bana, bani iya ranka shi sai Sha'ban. Ashghulu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watan shagali da Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan shagulgulla ne da ayyuka ne da yake sa ni, au bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kula da shi da nake, sai ya kasance har Sha'bana ba ranka azumin Ramadana ba. Haka kenan yana halatta ko?
Tunda Annabi sassan ya sani dama halattar da ya kai zuwa Sha'aban ne, amma ba a wuce shi Sha'aban, saboda an wuce shi Sha'aban shikenan bai halatta ka yi shi a Ramadana. Ana Ramadana a ci azumin ka nawa kace ranko ne ka yi na wancan wata, dole da wannan watan za ka yi wannan Ramadan da ya kama. Haka amma malamai sun ce kana iya jinkirta shi zuwa Sha'aban tare da azma tun farko cewa za ka biya, domin gudun mutuwa. Ya kasance tun da ka sha shi kana niyyar za ka biya, amma dai kana nan da kudurin za ka biya tun sai wannan lokaci ya kai ka karanka, to babu matsala.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا بشر بن عمرو الزهراني قال حدثني سليمان بن بلال قال حدثنا يحيى بن سعيد بهذا الإسناد، غير أنه قال: وذلك لمكان رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال حدثني يحيى بن سعيد بهذا الإسناد، وقال: فظننت أن ذلك لمكانها من النبي صلى الله عليه وسلم يحيى يقوله.
Na'am, Yahya ya kulu. Dai. Bismillah. An kai ƙarshen babi?
نعم. قال وحدثنا محمد يحيى يقول.
Ban ga ni ban ma ga inda kake ba. حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابن جريج قال حدثنا يحيى بن سعيد بهذا الإسناد قال: فظننت أن ذلك لمكان النبي صلى الله عليه وسلم يحيى يقوله.
Haka da shi.
Hu kace hu?
Wani ko a'a ya za ga shi ya
To shike mun saka maka ya quluhu kace Yahya ya hodi haka Yahya ibn Sa'id kata.
Gashi rubuce.
Eh.
قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب.
In ka diba, eh, ci gaba.
ها نعم. وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب ها وحدثنا عمرو الناقد قال حدثنا سفيان كلاهما عن يحيى بهذا الإسناد، ولم يذكر في الحديث الشغل برسول الله صلى الله عليه وسلم. قال وحدثني محمد بن أبي عمر المكي قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن يزيد بن عبد الله بن الهاد عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: إن كانت إهدانا لتفطر في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فما تقدر على أن تقضيه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يأتي شعبان.
Yanzu ga abin da Imam Nawawi yake cewa ciki akwai ansar tambayar ka. Yace wa qad ittafaqa al-ulama'u ala anna al-mar'ata la yahillu laha sawmu at-tatawwu'i wa zawjuha hadirun illa bi idnihi. Malamai sun ittifaqi baya halatta mace ta yi azumin nafila mijinta yana gari yana nan sai da izini ne. Li hadithi Abi Huraira as-sabiq fi sahih Muslim fi kitab al-hajj, fi kitab az-zaka. Domin hadisin Abu Huraira da ya wuce mu ko cewa ba ta azumi wa zawjuha hadirun illa bi idnihi. Wa inna ma kanat tasumuhu fi Sha'ban, abinda yasa na Aisha ke azumin a Sha'ban, li'anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yasumu mu'zama Sha'ban, domin Annabi sai yana azumin mafi yawan Sha'ban. Fala hajata lahu fihinna hina idhin fi nahari, haka bai da bukatu, shi ma yana azumi a yini, ita ma tana azumi a yini. Wali annahu idza jaa Sha'banu yadhiqu qada'u Ramadan, kuma domin in Sha'ban ya zo yanzu rankon Ramadana ya yi kunci, yanzu dole sai ciki za a ranka, babu wani mafita. Yanzu dole, yanzu a Shawwal za a ce zai yanka a Zulqaida, a Zulqaida ka ce zai yanka a Zulhijja, a Zulhijja ka ce Muharram, Safar, Rabiul Awwal har zuwa ƙarshe. Amma an kawo Sha'ban yanzu an ƙure ka kawai. Fa innahu la yajuzu ta'khiruhu anhu, shi wannan baya halatta a yi jinkiri daga wannan watan na Sha'ban. Sai ya ce ga ansa tambaya ke ce wa mazhabu Malikin wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad. Akwai wanda an kan rago? Wa mazhabu Malikin wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad. To ga waɗanda aka rago, wa jamahiru salafi wal khalafi, da jamhur na as-salaf da khalaf, anna qada'a Ramadana fi haqqi man aftara, cewa ranka Ramadana ga haƙƙin wanda ya sha shi bi uzurin, da wani uzuri, tafiya yayi ko rashin lafiya sai ya sha azumi, ka haidin kamar haila, wa safarin ko tafiya, yajibu ala tarahi, yana wajaba akan jinkiri, wajibi ne gare shi amma ba da sauri ba. Wala yushtaradul mubadaratu bihi, ba wajibi ba ne ai sauri. Haka wanda aka bi Ramadana bai da uzurin komai, wajibi ne ya ranka shi koda da jinkiri ne zuwa Sha'aban. Wata yana da lokaci mai tsawo daga Shawwal har Sha'aban, ba a ƙayyade mai a ce wajibi ne sai ya ranka shi cikin Shawwal ko wajibi ne sai ya ranka shi kafin hajji.
Wannan shine mazhabar wa Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da jamahirus salafi wal khalafi. Fi awwal al-imkani. Lakin qalu, sai dai sun ce la yajizu ta'khiruhu an sha'ban al-ati, ba ya halatta a jinkirta shi daga sha'ban wanda yake tafi. Kaga sha'ban shine watan takwas, watan da Nana Aisha ke rankawa ko? Li'annahu yu'akhiruhu hina idhin ila zamanin la yaqbaluhu wa huwa Ramadan al'ati, domin in ya jinkirta shi zai jinkirta zuwa ga lokacin da bai yiwuwa a yi shi, kuma bai ma halatta a yi shi wannan lokaci, shine wani azumi. Ana biyar ka azumi biyar a wancan azumi, da an ga watan wannan azumi baya halatta ka ranka, yanzu baya halatta. Yanzu misali ana biyar ka azumi biyar na Ramadan, kana cewa cikin Shawwal zan yi, cikin Shawwal ka ce cikin Zulqa'da zan yi, duk yana halatta. Cikin Zulhijja da an kai Sha'ban baya halatta ka ce cikin Ramadan zan yi, ba azumin ranko cikin Ramadan sai dai wannan. Don haka baya halatta a jinkirta shi zuwa wancan. Na'am.
Yace fasara kama akharahu ila
Fasara kama akharahu ila al-mauti. Wa qala Dawud tajibu al-mubadaratu bihi fi awwal yawmin ba'da Eid min Shawwal, wa hadithu Aisha yarud hadha yaruddu alayhi. Haka Dawud da ya rage cikin wancan jamahirus salafi wal khalaf, shi ya ce ana sallah yau gobe wajibi ne ka ranka wanda aka biyar ka. Amma wannan hadisi na Aisha yana mai san mai don da wajibi ne da Annabi bai kyalina na Aisha ba ta yi haka. Akwai wanda ya magana can. Bismillah.
Wanda har Sha'aban ya wuce, Ramadan ya wuce, azumin bara bai biya ba. Me ingancin cewa sai ya ciyar?
Eh, haka ne, ta taho daga Abdullahi bin Abbas, ta taho daga wasu salaf kuma ba a samu mukhalif ba. Don haka zai ciyar.
Wanda ya sakaci har ya kai ga Sha'aban bai ranka ba, ya samu dawo ya ranka ba ya cika. Shin za a biya mai?
Tambaya mai kyau. Tambaya mai kyau. Ga abin da Imamun Nawawi ke cewa.
Babu qada siyam al-mayt.
Ga abin da Imamun Nawawi ke cewa wannan babin ne. Ya ce wa amma man aftara fi Ramadana bi udhrin, wanda ya sha azumi cikin Ramadana da uzuri. Wannan tambaya yana cikin tambayar da ake yawan tambaya. Don shi nake so ku kiyaye su domin yawan tambayar da ake. Kafin Ramadana sai kasance mun gama da matsalolin Ramadana ko? Ya ce wa amma man aftara fi Ramadana bi udhrin, wanda ya sha ruwa ya aje azumi cikin Ramadana saboda wani uzuri, haila ce, tafiya ce, rashin lafiya ce. Thumma ittasala ajzuhu falam yatamakkan min as-sawmi hatta mata. Sannan kasawa ta ci gaba, bai iya azumi ba har ya mutu. Haila ta yi kwana 5, tafiya ya yi cikin Ramadana, rashin lafiya ya yi. Ana shan ruwa yau gobe kamu da rashin lafiya da bai iya azumi, bai ranka ba har ya mutu. Bismillah. Har ya mutu. Fala sauma alaihi, babu azumin gare shi. Wala yut'amu, kuma ba a ciyar suwa indal jamhur, ga jamhurul ulama, li'anna isma as-sawmi yaqau ala al-jami'. Wala yusamu anhu, ba a yi mai azumin kuma, wala yusamu anhu, ba a yi mai azumi. Ka gane? Ba tambabanta da wanda sakaci yayi, wanda sakaci yayi ana ranka mai, wanda sakaci yayi ana ranka mai, amma wanda bai yi sakaci ba a ranka mai. Za mu shiga wannan babin da zai magana, amma dai maganar sakacin ba babin ba maganar sakaci, maganar ramkawa yayi. Amma dai wannan ita ce maganar cewa in bai yi sakaci ba, wannan shi aka fi yawan tambaya. Ya fara azumi ga Ramadan, ya yi azumi 10, sai rashin lafiya ta zo mai, sai ya rasu bayan azumi da kwana 5 bai ji dama ba, sai a ce ba a ranka mai wancan. Ka fahimta? Wannan shine mafhumin aya, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. To shi bai samu ayamin ukhar ba, don haka bai wajaba ba. Bismillah.
Hadisin Aisha da kuma sittin Shawwal.
Mumtaz. Wannan tambayar nake jiran ku. Hadisi Aisha da sittu Shawwal. So wannan yana nuna yana halatta a yi sittu Shawwal ga wanda ake biya azumi? Kun fahimta? Yanzu na Aisha ta ce yau take ranka azumi ta Sha'aban. To yana halatta kenan a yi azumin sitta Shawwal kafin ranko. Wasu malamai suka kafa hujja da wannan hadisin cewa yana halatta. Dalilin shine ba zai yiwu a ce irin na Aisha ba ta sitta Shawwal ba, ba ta azumin Arafa, ba ta azumin Ashura. Haka da sitta Shawwal da duk sauran azumin da aka yi na nafila suka ce yana halatta a yi.
Wasu malamai suka ce ba a yin shi sitta Shawwal bil akhas, sauran azumma ana yi amma banda sitta Shawwal. Me dalili? Suka ce annabi ya ce man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, duk wanda ya yi azumin ramadana sannan ya bi shi da sitta Shawwal. Don haka azumin ramadana in ana biyar ka biyar, sumta ramadana illa khamsan, ba ka yi azumin ramadana saura biyar. Don haka shi sitta Shawwal shi da sharaɗin cewa sai wanda ya azumci ramadana. Baka ganin shi azumin Arfa da azumin Ashura ba a sa wani sharaɗi ba, ko wanda ya yi azumin Ashura aka ce ba a ce sai wanda ya azumin ramadana ba. Kun fahimta? Don haka gaskiya wannan kaulin ya fi da shi Uthaymin ke bada fatawa wannan na cewa shi azumin Shawwal shi da bambanci, shi da ka'idar man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal. Don haka shi sitta Shawwal sai wanda ya azumin ramadana, wanda ba sitta Shawwal ba yana halatta a yi domin shi bai zo da wannan sharaɗi ba. Mun fahimta? Kana da, ina zuwa gare ka, kana da ba mu sani ba, bai zo cikin nan ba.
Gaskiya wannan shi ne shi ne da tunani gaskiya ita na Aisha to kenan.
To amma kaga ita za a yi abinda za ka cewa muna tsammanin tana yi, muna kyautata zaton tana yi, sai ka gina hukunci a kai. Na?
Wannan kenan a cikin sai a zo ga wancan kaulin waɗancan mutanen kenan da cewa Gaskiya kuma
Wallahu alam. Kauli ne. Kauli ne, kauli ne, kauli ne cewa ba zai yi a ce na Aisha ba ta, amma kaga ba zai yiwu a ce ba ne, ba hujja ba ce. Yanzu da mun samu hadisin kuma ta yi sitta Shawwal da kanta.
Hakan kala uzurin da ta basuwa yana hana ta ranko, yana iya hana ta wancan.
Kwarai da gaske yana iya ta sitta Shawwal, uzurin da ke hana ta ranko zai hana ta sitta Shawwal. Amma kaga uzurin da Imam Nawawi ya kawo na cewa a cikin Sha'ban annabi na azumin mafi yawa ne, annabi na azumin Arfa, don haka bata da matsala. Ran Arfa shi ma yana azumi, za ta yi azumi, yana azumin Attanin, yana azumin Arfa, yana azumin Ashura.
A to ai ma kuma haka nan sitta Shawwal din ma ai sama shi na yi.
yana Eh, to amma kaga sitta Shawwal aka jiya, akwai bambanci tsakanin su, aka jiya akwai bambanci tsakanin sitta Shawwal da azumin Arfa da azumin Ashura. Sitta Shawwal kamar ranko ne, mi aka kamar ranko ne, shi duk inda ka yi shi cikin Shawwal yayi. Mutum zai iya tashi da azumi baka san ya tashi da azumi ba. Amma Arfa ita wata rana ce muayyana, ran Ashura wata rana ce muayyana. Kun fahimta? Akwai bambanci tsakanin su. Shi yanzu yau in yau 8 ga wata, na tabbata annabi zai yi azumin gobe, tabbas ne za a yi azumin gobe. Amma wanda ke sitta Shawwal baka da tabbas ɗin cewa zai yi gobe ko jibi cikin Shawwal. Kwana 30 ne muke da zaɓin ya shidda ciki. A wata yaya ahwadu kewayewa ya fi mutum ya ramka ramadana sannan ya sitta Shawwal. Haza ahwad, ya fi kewayewa.
Amma saboda kwamci wannan wanda shike waje alaikum fi dini min haraji, yanzu akwai kwamci gaskiya.
Akwai wancan kauli, in akwai saɓani ba mu kayyade mutum cewa ga kaulin da zai ɗauka. Akwai kaulin cewa ana iya bari, amma dai ahwad kewayewa gara mutum ya yi ya ranka ramadana sannan ya sitta min Shawwal.
Ana iya yi.
Masu cewa ana biyan ka bashi kai kyauta ba ka so
A wannan wannan hausata ni na da ni so mutane su biya ni kuɗi nan suna sa data.
Malam, ƙarƙashin wannan tambayar. To mutum da ya saba azumin Litinin ko Alhamis, kuma sai ya kasance ana biya ta azumi, to malam shi na iya rushe raya wancan sunna ko shi zan shi na yin Litinin da Alhamis kawai rushe raya kuma azumin?
Eh, yana iya tahari waɗannan kwanakin, kama ko ran Arfa ma kana iya na ranko a ran Arfa, ran Ashura, eh, kana iya ranko waɗannan.
Ka haɗa biyu kenan.
Ka haɗa biyu.
Kowane kana lalata.
Ana kyautata zato saboda shi azumin Arfa cewa aka yi wanda ke azumi wannan yinin.
Kuma kamar ayyamul bidi, kaga duk wanda ya saba na azumi a kan gashi ko ba Asabar, Lahadi, ga Atani kuma kaga ana sa ran kila ya samu ladan Litinin kuma ga ayyamul bidi.
Haka ne.
A ba sai ne to.
Sai ya yi niyya dama, zai yi niyya.
Nan waɗin eh.
Zai yi niyya insha Allah, zai yi niyya. Na'am, bismillah. Alaikum.
Na ga wanda suke yin azumi kamar ranko din sai su yi shi cikin sitta Shawwal din, cikin Shawwal.
A shi wannan bai inganta ba saboda sitta Shawwal mustaqil ne, sai man sama ramadana thumma atba'ahu. Don haka shi ma sama ramadana in ana biyar ta azumi biyar ta ɗauka da niyyar sitta Shawwal, har yanzu bata gama ramadana ba.
Niyyar su ba ta haɗuwa.
Niyyar su ba ta haɗuwa. Akwai ƙauli amma dai bai da ƙarfi shi.
To akwai magana guda da misali wanda ya samu ya sha azumi cikin Ramadana, ya tuya ranka abi ne Shawwal sannan kuma kowa ya kuma Shawwal yana da haka nan.
Yana da haka nan sosai. Ai haka aka cewa, shine ake cewa ayi.
Eh, shine aka magana.
Ana biyar ka azumi biyar cikin Ramadana, Sai ka biya abinka cikin Shawwal, sai ka ɗauki azumin sita Shawwal.
Ka biya abinka.
Ya yi daidai, haka ya fi, shi ya fi zama daidai, shi ya fi zama ahwat.
Game da ranka azumi sai cikin Sha'aban. Irin yawan mutane mata haka, sai azumin tsarki ya zo, azumin wata.
Wani na tsahi halau.
Wanga azumin da ake ciki.
Suna iya kawai su
Babu wani na tsahi alaji, kowa duk ɗaya ne, kowa tsahi ba alal ladina yudiquna hu aka musu ba su ba yi ya azumi ko Ramadana ya ɗauke musu su tsuwa sosai.
Suna dogara da hadisin na Aisha.
Ina so in maka gyara ta kwana, babu na tsahi.
Ina na gyara da ce Rajab.
To babu azumin Rajab kuma bai inganta ba.
Ranko da suke sai cikin Rajab.
Eh.
Kuma babu wani
Babu laifi. Nana Aisha tana bari ma har Sha'aban.
Ko da ba da kawo wani dalili ba, kawai su sai wannan lokacin.
Eh, saboda Nana Aisha tana yi shine dalili ai. Hadisi ga cikin Muslim, yana cikin Bukhari. Mu karanta babi na gaba, mu sauyi mu saye shi.
Babu qada'i siyami anil mayyit.
Duk mai tambaya jinkirta sai mun gama.
Babu qada'i siyami anil mayyit. قال وحدثنا هارون بن سعيد الأيلي وأحمد بن عيسى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو الحارث عن عبيد الله بن أبي جعفر عن محمد بن جعفر بن الزبير عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه.
Babu qada'i siyami anil mayyiti, babu mai magana game da ranka azumi ga mamaci. Da haka dan uwanka ya mutu ana biya ta azumi. Imam Muslim ya ce wa haddathani Harun bin Sa'id al-Aili wa Ahmad bin Isa qala haddathana ibn Wahab qala akhbarana Amr ibn al-Harith an Ubaidillah bin Abi Ja'far an Muhammad ibn Ja'far ibn Zubair an Urwa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man mata wa alaihi siyamun, duk wanda ya mutu akwai azumi akan shi, sama anhu waliyuhu, majibinci ne ya biya mishi. Don haka dan uwa ne mai gado ne, asaba ko waratha, sai ya yi mai kwashi dukiya duka ko wanda yake da wani kaso cikin gadon. Don haka wanda yake kaso cikin gadon ko da lokacin baya gado. Misali, in mutum ya rasu ya bar mahaifiya da mahaifi, yan uwa ne ba su gado ne in ya bar mahaifi, amma kuma waratha ne har yanzu. Don haka su ma suna iya mai azumi. Musamman ya rasu ya bar baba ne shekara 90, shi kuma ya rasu baba ne ba zai iya rama mai azumi ba, amma yana da yan uwa da ke iya rama mai. Kila shi shekara ta 20, yana da wasu yan uwa waɗanda suke iya rama mai, sai a ce su su rama mai. Iya baɗa ɗiya ne ana iya rabawa, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, har ci gaba.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: إن أمي ماتت وعليها صوم شهر. فقال: أرأيت لو كان عليها دين أكنت تقدينه؟ قالت: نعم. قال: فدين الله أحق بالقضاء.
Imam Muslim ya ce wa haddathana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Isa ibn Yunus qala haddathana al-A'mash an Muslim al-Batin an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna imra'atan atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat, wata mata ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ce: inna ummi matat wa alaiha sawmu shahrin, mahaifiyata ta rasu ana biyar ta azumin wata ɗaya. Faƙala, sai Annabi ya ce: ara aiti law kana alaiha dainun akunti taqdinahu, kina ganin ana biyar ta bashi zaki ranka mata? Qalat na'am, tace zan ranka mata. Wannan shine dalilin kiyasi ko ana kiyasi. Ta zo cewa mahaifiyata ana biyar ta bashi, ana biyar ta azumi, zan ranka mata. Sai Annabi ya ce to in ana biyar ta bashi zaki ranka mata, kaga kiyasin bashin dan adam da bashin Allah. Ta ce eh. Sai ce fadainullahi a haqqu bil qada'i, bashin Allah shi ya fi cancanta a ranka. Don haka tunda ana ranka wannan shi ce ma babu aula, za ce ma babu aula. Wannan babu ne mai girma da turanci ana ce mai for surety argument.
Idan abu kaza ya cancanta, kamar cikin Qur'ani Allah ce wala taqul lahumu uffin, kaga zagi ya shigo. Babu inda aka ce kakka zage su, amma an ce kakka ce musu uffin, to zagi min babu aula. Ko uffin kakka ce, to abin da yafi uffin to yafi tsanani. Don haka shine idan za a biya bashin ɗan adam, to na Allah ai yafi shi tsanani, ya fi shi cancanta a biya. Hasan.
قال وحدثني أحمد بن عمر البكيعي قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن سليمان عن مسلم بن بطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر، أفأقضيه عنها؟ فقال: لو كان على أمك دين أكنت قاضيه عنها؟ قال: نعم. قال: فدين الله أحق أن يقضى. قال سليمان: فقال الحكم وسلمة بن كهيل جميعا ونحن جلوس حين حدث مسلم بهذا الحديث، فقال: سمعنا مجاهدا يذكر هذا عن ابن عباس.
أيوه.
قال وحدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر قال حدثنا الأعمش عن سلمة بن كهيل والحكم بن عتيبة ومسلم بن بطين وعن سعيد بن جبير ومجاهد وعطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. قال وحدثنا إسحاق بن منصور وابن أبي خلف وعبد بن حميد جميعا عن زكريا بن عدي قال: عبد حدثني زكريا بن عدي قال: أخبرنا عبيد الله بن عمرو عن زيد بن أبي أنيسة قال: حدثنا الحكم بن عتيبة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم نذر، أفأصوم عنها؟ قال: أرأيت لو كان على أمك دين فقضيتيه أكان يؤدي ذلك عنها؟ قالت: نعم. فقال: فصومي عن أمك. قال وحدثني علي بن جهجر السعدي قال حدثنا علي بن مسهر أبو الحسن عن عبد الله بن عطاء عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: بين أنا جالس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ أتته امرأة فقالت: إني تصدقت على أمي بجارية وإنها ماتت. فقال: وجب أجرك وردها عليك الميراث، وردها عليك الميراث. قالت: يا رسول الله، إنه كان عليها صوم شهر، أفأصوم عنها؟ قال: صومي عنها. قالت: إنها لم تحج قط، أفأحج عنها؟ قال: حجي عنها.
Imam Muslim ya ce wa haddathana Ali ibn Hujr as-Sa'di qala haddathana Ali ibn Mushir Abu al-Hasan an Abdullah ibn Ata'in an Abdullah ibn Buraidah an abihi radiyallahu anhu qala baina ana jalisun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Buraida radiyallahu anhu ya ce ina zamne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, id atatuhum ra'atun faqalat, sai wata mata ta zo ta ce inni tasaddaqtu ala ummi bi jariyatin, na yi sadaka ga mahaifiyata da wata baiwa, wa innaha matat, mahaifiyata ta rasu. Faqala sai Annabi, faqala sai Buraida ya ce Annabi sassa ya ce wajaba ajruki, ladaki ta sadaka ta tabbata, wa raddaha alaykil mirasu, gado ya mai san miki ita. Ko shi kan jana ansa irin wannan tambaya. Kawa mutum kyauta, in kawa mutum kyauta baka sayi, baka karɓar shi kyauta, duk yadda aka yi baka karɓar shi, kamar yadda hadisin Umar ya tabbata ko. To amma yanzu gado shi banda gado, ka sai ma babanka gida, ka sai ma babanka mota, ka sai ma babanka tufafi, sai aka zo raba gado sai tufafin suka dawo cikin naka, zaka karɓa. Saboda ai shi gado in baka karɓa ba zai lalata wata ƙa'ida ne, wanda aka ce a ba kaza zai ɗaga daga nan, zai ɗaga zai tashi daga, misali an ce ɗan uwanka ne ka ba kyauta sai ya rasu, in baka karɓa ba to yadda za a rabun gado formula za ta lalace. Mun fahimta ko? Saboda kai baka karɓi naka ba, wanda aka ce kila a ba nisfi, wanda aka ce a ba rubu'i, wanda aka ce a ba, in baka karɓa ba zai tashi da rubu'i, duk gaba ɗaya formula ta rabun gado za ta ɓaci. Don haka sai ka karɓa. Sannan kuma dai ga na siyasa yana halatta ka karɓa.
Idan ba daina masu cewa sun yahi ba kenan, sun yahi gado su ba daina sun cewa.
Kamata ya mutum ya ansa sai ya sadaka ko ya mai suwa. Alaikum salam.
Malam, wanda ya siyo ma baba ne gida.
Ok, mu kai ƙarshe ko?
وردها عليك. قالت: يا رسول الله.
To yake. Qala ya Rasulullah innahu kana alaiha sawmu shahrin, Sai ta ce tambaya ta biyu, ya manzon Allah, ana biyar ta azumin wata ɗaya, afa sumu anha, yi mata azumin wata? Qala sumi anha, ki mata azumi. Kaga bancin wannan abin yanzu cikin wannan hadisi ya nuna muna cewa ana biya ma mamaci azumi ko? Tunda annabi ya ce a bi mata azumi. Qalat innaha lam tahujju qattu, bata yi hajji ba hatta rasu. Afa ahujju anha, yi mata hajji? Qala hujji anha, annabi ya ce ki mata aikin hajji. Ya haƙuri da tambayar ka za mu fara in mun taho. Bismillah.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبد الله بن عطاء عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث ابن مسهر غير أنه قال صوم شهرين. ممكن شهر كنا.
Eh.
قال وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا الثوري عن عبد الله بن عطاء عن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر بمثله وقال صوم شهر. قال وحدثني إسحاق بن منصور قال أخبرنا أبو عبيد الله بن موسى عن سفيان بهذا الإسناد وقال صوم شهرين. قال وحدثني ابن أبي خلف قال حدثنا إسحاق بن يوسف قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عبد الله بن عطاء المكي عن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال أتت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديثهم وقال صوم شهر.
Malamai sun yi ijma'i cewa ba a ranka ba mutum sallah in ya rasu ya bar sallah, duk yadda ya batta ko da uzuri ko da rashin uzuri ba a ranka, saboda ita sallah ai ita tana waje ba ya yi ta lokacin da duk halin da yake ciki. Don haka ba a ranka. In a ya shiga ya suma ne to bata waje ba ba. Don haka babu maganar rankawa. Azumi shi ke waje ba in mutum ya shiga cikin wani hali a ce zai yi wasu kwanaki. Don haka ana aje azumi don rashin lafiya, don tafiya ma ana aje azumi. Kuma baya halatta awa mutum azumi yana raye, amma in ya rasu ne yake halatta a yi mai a ranka mai. Mun fahimci haka? Wannan duk ijma'i ne na malamai. Eh, sai tambayoyi ga wanda zan fara an samu.
Wanda ya siya baba ne gida, sai uban ya rasu aka zo za a raba gado. Yanzu gidan ba a raba ba, bai faɗo rabo ne ba, sai ya ce a wa gidan kuɗi zai sayi. Ya halatta?
Ban sani ba. Zai sai ya yi amfani da shi ko?
Zai siye.
Eh, zai sayi amfani da shi ko zai saye ya ban ma magada ya kasance cewa gidan gado ne. Kaga in zai saye ya ban ma magada ya ce gidan gado ne, wannan yana halatta saboda hayo sadaka ce yayi, sadaka ɗaya ce yayi musu da kuɗi. Amma ya kuma mallaka ta shine ban sani ba. Wanda ke cewa ya yafe, yana halatta a ce an yafe. Hadisin nan ba ya nuna cewa ba ya halatta, yana cewa yana halatta ka karɓa ne, ba yana haramta ka ƙi karɓa ba. Don haka yanzu kai cikin gado mai cewa wanda zai cewa ya yafe yana halatta, amma dai ya ansa ɗin yafe, amma in ya ce ya yafe ya halatta. Kan musamman misali kaga in ɗiya ne, in ya ce ya yafe sauran ɗiya kila su da yawa ne, so ba zai lalata formular raba gadon ba. Kai ne ko? Bismillah.
Tsufa ga rashin lahiya. Sai sa ya aji azumi ana ya rasu ana
Shi Cewa ya waje ba gaito yana da rayuwa ka waje ba yayi, in bai yi ba za a yi mai. Wannan kai na ta ansa ma wai wannan takwana sannan kai.
Malam, wai tambaya, ina jin wata fatawa kwanakin baya ana cewa an mutum ya yi azumi, ya sha azumi kamar da rashin lahiya, to kuma bai warke ba, ya wata ya ta azumi amma bai samu damar ranka ba, bai warke ba, sai wasu su ce azumi ya faɗi gaba ɗaya ba a ranka ba.
La ilaha illallah. Ba shi muka karanta ba yanzu na karanta wa ga Imam Nawawi. Haka ne. Kai ma an gaji kai ta yi halal.
Ana
Mun karanta wannan har muka fassara, mun karanta wace haka ne.
Ba an gaje ba, tambayar tana ɗan rikitawa don mahaifin mu ma ya rasu ɗin haka nan ya shiga azumi ya hita.
To faɗi mu ji.
To amma fatawa da muka amfani da ita wasu suna cewa
A yanzu kai karanta min fatawa da ta yi ma iskali.
Kamar mutum bai ji dama ba, ya je ya ta azumi amma dai bai ji dama ba, rashin lafiya, sai ajali ne kuma ya to kusa da azumi.
To tsaka jiya ga na karanta ban koma karanta. Fa amma man aftara fi ramadana bi udhrin, amma wanda ya sha azumin ramadana da uzuri, rashin lafiya ko haila ko tafiya, haka ne mahaifinku yayi ko? Sun mattasala ajzuhu, sannan kasawa ta sadu, falam yatamakkan min sawmi hatta mata, bai iya azumi ba har ya mutu saboda rashin lafiya ta ci gaba, ko kuma rashin lafiya ta faru can tafiya ce ko can haila ce, sai dai rashin lafiya. Fala sauma alaihi, babu azumin gare, baya wajaba gare shi. Wala yut'amu anhu, ba a ciyan mai, wala yusamu anhu, ba a yi mai azumi. Na karanta wannan ɗazu. An gajen ne.
Ko tunani. Ko baka canza sabbin kuɗinka ba? Tsayin kuɗinka da yawa. Alƙama.
Game da fensho ne zan yi tambaya. Kuɗin da ake tara ma ma'aikata. Wani ya yi ritaya kuma yanzu fensho ne yake. Sai yana da matsalar rashin lafiya. Sai nemi su fensho ɗin su ba shi da ya je asibiti da sauransu. Tunda aikin sai suka ce mai ba za su ba shi ba sai ya ba su riba. To ya halasta ya karɓa ko ya ba su da kuɗin?
Ban gane sai ya ba su riba ba.
Cewa sai
Sai sun ƙara
interest kamar loan suka ba su.
Riba. Ban fahimta ba. Kuɗin shi ne. Kuɗin shi ne sai suka ce sai sun ba shi da riba. Za ka misali za su ba shi 10,000 amma 11,000 zai ɗauka. To 11 ɗin, ɗaya ɗin wa da tunda kuɗin shi ne shi adda ne. A'a, to ai kuɗin shi ne kace.
Lallai haka su ci hanci ne kawai za su.
Ban sani ba.
Assalamu alaikum. Na ce tambaya ta kamar wanda ake bin sa azumin Ramadan, yana zuwa sai ya fara ranka azumin a cikin watan Shawwal. To har ya kammala shi wata azumin Ramadan din da ake bin sa, sai ya fara kuma na sista Shawwal. To sai lokaci bai bashi ya kammala sista Shawwal din har lokacin sista Shawwal din ya kare. Shi ne yake tambaya ta yake cewa yana iya ranka shi a cikin Zulqa'ida ko kuma a sista Shawwal din ya faɗi gare shi.
Akwai irin wannan bai muku take fitowa wadihan. Mace ce kwana 10 ta ka haila. Zaka cikin Ramadana ta yi kwana 10 an bita. Yanzu Shawwal kwana nawa suka rage mata? Na? Kaga za ta yi wasu kwana 10 tana ranko, sannan ta yi wasu kwana 10 tana haila. Kaga kwana 10 ya zan bai jiddan, ya zan bai isar ta ranka sitta Shawwal idan ba kana son kullum ta zan tana azumi ba, ko kuma wani uzuri ya gitta haka nan. Sheikh Muhammad Misali Uthaymin ya ce zaka ci gaba da shi a Zulqa'ida kuma Allah zai baka ladar Shawwal saboda wurin ya matse ne, idza baqa al-amru tasa'a, ya mene ne naka baka samu komai ba sai shi haka zaka ci gaba. In dai ka riga ka fara a cikin Shawwal, in dai ka riga ka fara a cikin Shawwal kuma ya zan uzuri ne, kila rashin lafiya ta zo ta gitta, amma dai ka fara cikin Shawwal, to zaka isa a cikin Zulqa'ida kuma ka samu lada. Ban san shagala ba. Sharholiya ta. Sharholiya ta wasan ta ba. Bismillah. Bismillah. Eh. Ah, okay, to wancan bismillah.
Inda musulmi suna wai kiristoci ana ba su hutu Lahadi, a su Yahudu suna abran Asabar, su ma musulmi sai ga suna ta ƙoƙari wai dole na ranar Juma'a sai a hutu. Malam, menene mahita akan wannan matsalar? Dole ne ko kuma dai bid'a ce?
Akwai bambanci tsakanin matsala ta fiqh da matsala ta siyasa.
Eh.
Ni a wani matsala ta siyasa, ta siyasar musulunci da wani addini da ba musulunci ba, ina goyon bayan musulunci.
Na'am. Ma'ana kamar Juma'a ba da hutu kenan.
Haka ni ban ganin laihin wanda ya ce ba bayan wa za a yi ba, amma dai nuna muna da haƙƙi fa nan kyalewa muka yi.
To.
Ka fahimta?
Na fahimta malam.
Ka fahimta abin da nake nuhi?
Na fahimta. Tambaya ta ƙarshe malam.
Dan shi ni to bai da in yi shiru. In haɗi kawai? Ya aka yi min ca za ka kama? Za ka kama min? To shi ke To shi ke bismillah, ina wani?
Malam, tambaya ta ƙarshe.
Ok, bismillah. Eh.
Tambaya ta ƙarshe malam, kamar mutum ne wasu daga cikin mutane akwai waɗanda Allah ya jarraba da farfaɗiya. Malam, sai ka ga mutum ya ɗau azumi, Allah sa ta taso mai da rana. Malam, to ya azumin sa nawa na ranar zai yi ranka ne koya?
Ba zai ranka ba insha Allah. Ba zai ranka ba. In ba duk yinin ba gaba ɗaya, duk yinin gaba ɗaya yana cikin farfaɗiya zai ranka. Kana ji na? Duk yinin gaba ɗaya yana cikin farfaɗiya, amma wani yanki na yini ba zai ranka ba.
Assalamu alaikum.
Farfaɗiya ta taso mai yana azumi sai ya faɗi ya buge sai ya kasance bai san inda yake ba. Ba zai ranka azumi ba in ba ta ci yinin ba gaba ɗaya, amma ta ci wani sashen yini ne, ba zai ranka ba.
To ɗaya yake da irin masu matsalar aljanu.
Eh, ɗaya yake da wanda yake taso mai ba zai ranka ba. Azumin ta lafiya lau yake, ta faɗi awa 1 minti 30, azumin ta lafiya lau yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam. Ko wani wanda ya riga ka ne ya ta daga, okay, ga wannan, ga wannan. Azumin an, okay, eh, kai za mu ansa muka ta bismillah.
Malam, ta ƙarshe insha Allah. Malam, kamar misali mace da ke al'ada.
Da zarar alfijir ya keto, kura da lahaza ne, kamar alfijir yana ketowa bakin lokacin ɗaukar azumi ya huce, sai ta samu tsalki. To ga baki ɗaya wannan yini ɗin ba ta da azumi ne.
Kuma ba ta yi ne, ba ta yi ne.
To kamewa malam, magana cewa za ta kame ne ga baki ɗaya ko tana da mata.
Dole sai ya kasance. Eh, kamewan ya fi, amma kamewan ba dole ba ne. Kamewan ba dole ba ne, amma ta kame ya fi. Farkon azumin ya same ta ko da lahaza ɗaya ne ba ta da tsarki, ba za ta yi azumin wannan yinin ba. Ga ba wannan.
Assalamu alaikum. Mallam, tambaya ta ba ta da alaƙa da karatun yau.
Wa alaikum salam.
Abun ya daɗe dai yana ɗan ci min rai. Misali yanzu malam, game da hukuncin zama. Zama misali wanda ka cimma ga wuri. Mu wurin mu ma'aikata, kana zaune ga wuri ka ɗan tashi ka yi abu, sai wani ya zo ya zauna wurin. Kuma kai za ka dawo ka ci gaba da wannan aikin. Ƙila rubutu na haka ko wani abu. Kana iya ka ce mai ya tashi ka zauna?
Wani da urfi ya tafi. In urfi ya tafi akwai inda kowa da kujera ta yi. Kaga in ya zauna kujera ka zaka ce mai tashi ka zauna.
Ba kujera, kowa bai da kujera, amma dai kujerar, yauwa, kamar kujerar ma'aikata ga nurses station haka, ba wai taka bace kai taka, amma dai wanda yake aiki misali kujera ce kana zaune kana so ka yauwa, kana so ka yi wani ko kuma wani ka taho ma yanzu ka yi taking over.
Kujera public ce, staff room. Kai ka aiki kuma. To haka kujerar ka ce zaka ce ya tashi ya baka kujera. Kaga Annabi sallallahu alaihi ya ce kada ɗayan ku ya tadda ɗaya ya zauna.
Yauwa.
To amma banda official wurin zama. Yanzu na fito zan karatu ni iske Abubakar bai ya zauna bisa kujera. Zan ce Abubakar tashi yi mutane karatu saboda da nake zuwa yi karatu. Ka fahimta?
Eh.
Ko ya zo ya iske ya zauna inda Malam Hassan ke zauna yana jan baki. Kaga wannan official wuri ne yake zamne. Haka wannan kujerar ta wanda ka aiki ne. Ka zo ka zauna za a tadda kai. Akwai bambanci tsakanin kawai abin da ake nufi da wancan hadisin, kawai ana zamne nan kawai ka zo ka jibi guda ka ce tashi ka zauna. Saboda kai babba kake shi ƙarami ne, don kai tashi ka zauna. Wannan shi aka hana.
Kuma wani lokaci ma
Amma kai ka aiki wurin kujerar aje ta don mai aiki ne, wani ya zo ya zauna za a ce ya tashi ai. A irin wannan abubuwa ba a tawazu domin haƙƙin mutane da yawa, aikin da kake ba naka ba ne, jama'a da yawa kake wa aiki. Don haka duk sai su lalace, don ka a ce ya tashi za a ce ya tashi.
wani lokaci ma za ka ga irin dattijo na ko wani ka tashi kujera ta
Eh, sai ka ce baba, eh, ka sa hikima. Ka ce baba aiki ne kai wurin nan kuma na yi kusa kaza kaza, sai ya tashi. Abin da so in faɗi ɗazu bari in sa shi haka. Yanzu wannan ƙasar muna zama tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Shi tambaya ta mutanen da ke cewa ya kamata Juma'a ba hutu ba ce, kenan bai kamata su ce ba ana zaman lafiya. Ana zaman lafiya bai kamata musulmi ya mai da Juma'a hutu ba. Amma yanzu muna tare da wasu waɗanda su an mai da yinikun ran hutu ne. Haka babu laifi mu ce mu ma muna nema a mai da Juma'a hutu ko da ba za a mai shi ta. Ai wasu ƙasashe, Saudi Arabia Juma'a ba hutu ba ce? Juma'a hutu ce. Don haka ba laifi ba ne mu ma mu ce mun yi demand a mai da Juma'a ko da ba mai suwa za a yi ba. Kaga akwai bambanci tsakanin magana ta siyasa ta jayayya, domin wani ya fahimci mu ma fa akwai inda aka tauye muna haƙƙi. Kaga wannan ba laifi ba ne. So abin da ta cewa wasu hutu da ake basuwa, ko da ni ban yarda da abin da ake wannan ranar ba, amma ni na a ba da wannan hutun kawai domin wasu su san cewa mu ma muna da haƙƙi. Kamar hutun da ake ran Mauludi. Kun fahimta? Ni yanzu na yarda da Mauludi? Ina Mauludi? Amma ba zan so a canza wannan hutun ba a ƙasa. Kawai wani ya san cewa yadda su ma aka ba su hutu ran nasu wasu idudduka, mu ma muna da wani abu da yasa ake ba da hutu. Yanzu magana addini addini cewa magana ƙungiya ta da fahimta ta ba ne. Kun fahimci abin da nake magana akai? Domin wani ya san cewa akwai ba daidai ba ne yin mauludi, ba daidai ba ne, ya saba, ba daidai ba ne. Balle mutum ya tsaya ran mauludi ya ce bai aiki. Amma ta kama cewa muna ƙasa ɗaya da ake da competition da jayayya. Don haka kuma an riga an bayar, ba yanzu ne muke cewa a bayar ba, an riga an bayar. Wani yana can Enugu, wani yana can Port Harcourt, yana zama nai a ce yau ba aikin gwamnati saboda mi? Saboda yana ka Annabi sallallahu alaihi wasallam. So a ta fahimta akwai ɗan wani izza izza cike da wannan, ba zan ce a jayi ba. Kun fahimta ko? Eh, ya gane cewa akwai wani wanda akwai shi wanda ya isa ya sa ya zama aiki, tare da cewa bai yarda da mauludin ba, bai yarda da hutun mauludin ba. Amma dai ta wannan gefen kuma akwai ɗan wani izza izza gefe. Shine ni so in faɗi ɗazu. Sadaka demand a ba da hutu Juma'a don kaza kaza. Sada aka fara aikin gwamnati Najeriya faran Idi babu hutu. Ran Idi karama babu hutu. Da hutu Kirsimeti ɗaya akwai, sai na Easter, sai na New Year. An yi lokacin haka ana aikin gwamnati Najeriya ran sallah ana hita aiki, ran abin nan ana hita aiki. A wata shekara ne, na manci ko wani shekara, aka fara sa dole dole yanzu ran Idi ta zama hutu.
Aka yi ta sawa har wasu suka yi ta shiga. Ina tsammanin lokacin Abacha ne ma aka yi hutun mauludi ko something like that ya shiga. Amma daga baya baya suka yi ta shiga.
Aiki yana wuce har ƙarfe 2, daga baya an kamar saboda masallaci.
Eh, Saboda sallar Juma'a aka ba mutane dama su yi sallar Juma'a da sauransu. Shikenan, ta ƙarshe za mu ansa. Shikenan, taka ta ƙarshe insha Allah.
Wannan tambaya ta shi dangane da rankon azumi. Ya samu matan mutum iyali ne cewa suna gado, su ma suna iya ranka mai?
Suna iyawa.
Sai kuma na sai dangane da wanda ya suma. Kamar misali ya suma kamin ya farko sai san ba na wannan sallolin na iya ranka su?
Eh, zai ranka. Zai ranka. Ya suma? A bai rankawa. Wanda ya suma bai cikin hankali bai ranka sallah. Yana ranka azumi bai ranka sallah. Misali yana ranka azumi, misali mutum ne ya suma kafin alfijiri ya keto, bai faɗo ba sai bayan magariba, bai faɗo ba sai bayan magariba. Zai ranka wannan azumin, ba zai ranka sallolin ba akan kauli mafi inganci. Bismillah. Alaikum salam.
Allah, abin da nake so a ɗan ƙara mutane ƙarin bayani dangane da kamar yadda hadisi da aka karanta yanzu cewa idan mutum ya fara azumi yana cikin rashin lafiya ta kan masa har ya kasance ta zama sanadiyar rasuwarsa, ba za a ranka masa ba. Sannan kuma nan a inda aka ce ana ranka mutum azumi, dan ƙara mutane ƙarin bayani dangane da shi, wane ne yake ranka ma azumi?
Wane ne ake ranka ma azumi? Wanda ake ranka ma azumi, wanda ya yi azumi ana biya ta azumi 5, sai Shawwal sai ya ji dama. Misali kila ya fara azumi bai hito da ita kwata-kwata yanzu, duk misalan biyu gane. Mutum ne yana azumi sai da ya kai azumi 15 sai rashin lafiya ta samai. Bai zan bai iya azumi sai 20 ga wata ya rasu. Azumi nawa aka biya ta yi? 5, ba za a ranka mai ba saboda bai samu dama ba. Mutum ne ake azumi sai da aka yi azumi 15 da shi sai rashin lafiya ta kama shi sai ya ji dama bayan an yi 20 ga wata sai ya azumin daga 20 zuwa ƙarshe sai ya rasu, ba za a ranka mai ba don bai samu dama ya biya bayan Ramadan ba. Mutum ne ake azumi sai da ya kwana 15 yana azumi rashin lafiya ta kama shi sai ya ji dama 20 ga wata sai ya ɗauki azumi ya kai ƙarshe, ana biya ta azumi 5 sai bayan Shawwal ya ce kai zan rama azumin nan, zan rama azumin nan, bai ranka ba har Zulqa'ida sai ya rasu, za a ranka mai. Ya samu damar ranka shi bai ranka ba, amma wanda bai samu damar ranka ba ba za a ranka mai ba. Ka fahimta yanzu?
Azumin alwashi.
Har da azumin alwashi duk shine wanda ya azumin alwashi za a ranka mai. In ya samu dama shi ma ya yi azumi ya ce zan yi azumi 3 sai ya rasu yau, kaga bai samu dama ba, amma sai aka yi kwana 3 sai bai yi azumi ba, ana ranka mai. Wanne ne an daga wace? A tambaya ce mace wani mace?
Wanda sai watan
Sha'aban ba ga mace ɗaya yake ba. Mun karanta Shafi'i da Malik da Abu Hanifa wa jamahirus salafi wal khalafi duk sun tafi cewa kowa yana da wannan damar. Ina jin daɗi da irin ya ma za a yi mutum ya kai ko Allah ya saka doge haka nan. Irin ya ma za a yi mutum ya kai Sha'aban bai yi ba. Da kan ga alama yau ma azumi ka kai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.